Littafin Ƙabilarmu kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya juya ya ce ma Mahmud, "Clean up this mess." Ya kalli Iraj, "Let's go way gaba." Da sauri ta gyara lab coat ɗin, ya rufe duka bayanta har gwiwanta ya kai mata. A hankali take tafiya har ta bar ajin. Aka bi su da kallo, da ƙyar take ɗaga ƙafa saboda wani irin ciwo da take ji. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Yana gaba tana baya har suka kai ofis ɗin shi. Ya buɗe suka shiga, bai ce mata ta zauna ba, ta ga ya ɗau waya yana dannawa. A hankali ta tsuguna ganin tana neman faɗuwa, ta cusa kanta a cinyoyinta tana kuka ƙasa-ƙasa. Wannan wani irin likita ne mai wulaƙanci, yana ganin ina ciwo amma ya share ni. Ina ma Dr. Tara ne? Ji ta yi an buɗe ƙofar ofis ɗin, sai kuma ta ji kamar an kulle. Bata damu ba, ta ci gaba da kukanta. Kafaɗanta ya riƙe ya ɗago ta, da sauri ta matsa baya tana kallon shi, ta ga shi yake kallo. Miƙa mata abu ya yi cikin leda, ya nuna mata bathroom ɗin ofis ɗin, ya ce, "Go and check." Kaɗan kaɗan take tafiya har ta zo gabansa, a hankali ta miƙa mai hannu. Ɗan murmushi ya yi ya matsa cikin hannunta ya juya, da sauri ta shiga inda ya ce mata. Sabon school skirt ne a ledan da pad da wando. Da sauri ta shirya kanta, ta ɗau tsohon skirt ɗin ta sa a leda, sai kuma ta ji tana jin kunyan fita. Ta tsuguna a bayin tana mutsuka idanuwa. A hankali take kiran, "Wayyo amana, cikina, zan mutu, ki zo." Jinta da ya shiru ya sa ya miƙe daga kujerar da yake ba tare da tunanin komai ba, ya buɗe bayin ya shiga, ya ɗaure fuska yana kallon ta. "Me kike a bayi haka har yanzu?" Ta ƙwaƙulo idanuwa, murya na rawa ta ce, "Dama, dama yanzu kenan zan fito." Ya juya ya fita, ta bi bayan shi. Ya nuna mata kujera ya ce, "Zauna." A hankali ta zauna ta cije leɓɓanta. Ido ya ƙura mata, a ran shi ya ce, "So pretty, everything fits her." Allura ya ciro daga drawer magunguna. Iraj tana ganin allura ta miƙe tsaye, ta juya da gudu ta yi hanyar fita. Tsayawa ya yi cak yana kallon ta, tsabagen ta ruɗe ta kasa buɗe ƙofan. Da ku fashewa ta yi da kuka tana bubbuga ƙafafuwa ta ce, "No, please, please, please sir, kar ka min alluran nan." Hmm hmm. Tana girgiza kai duk ta riga ma ta ruɗe. Tausayinta ya kama shi, ya ajiye alluran akan tebul, ya zo gabanta ya riƙe mata hannu ya ce, "Ba kya son allura ne?" Da sauri ta girgiza kai tana goge hawaye. Ya ce, "Cikin baya miki ciwo ne?" Ta sake girgiza kai. Ya ce, "Me kike so? Ba kya son na miki allura? Ya daina ciwo ne?" Ta turo baki ya kuma ta yi shiru. Jan hannunta ya yi ta bi shi lu ya kai ta gaban tebul ɗin, ya ɗauko magani da ya ba wata a gora ya ce, "Sha." Karɓa ta yi ta fara zuba ruwan a bakinta, sannan ta zuba tablet ɗin ta haɗiye kamar za ta yi amai. Ɗaukan allura ya yi, ta juya za ta gudu, fisgo ta ya yi da hannu ta faɗo jikinsa. Ta ƙwala ihu, "Wayyo amana, zai min allura." Matse ta yi a jikin shi, ya tsira mata allura a bayanta. Ihu ta fasa tana kuka a jikin shi. Buga bayanta yake yi kaɗan kaɗan, ko minti 2 bata yi ba ta ɓingile da bacci. Alluran maganin ciwon mara ne amma tana sa bacci. Ɗaukan ta yayi ya ɗaura ta akan gadon marasa lafiya da ke ofis ɗin. Jawo kujera yayi ya zauna a gaban gadon yana kallon ta, gashin gaban goshinta kwance a hancinta, dogo rau face gare ta, ga ƙaramin bakinta wanda zaka zaci spoon ba zai iya shiga ba. Kwanto da kanshi yayi kusa da fuskanta ya ce, "You are damn pretty girl, you are an angel created for me." Lip ɗin shi ya kai ya sumbaci goshinta kaɗan, ya ɗaura hannunsa a kan nata ya matse ya kulle idanuwansa. Ƙaran wayar shi ya buɗe idanuwansa, fuskan Iraj da ke bacci ya kalla ya yi murmushi. Cire hannunsa daga kan nata yayi ya tashi ya koma kujeran shi ya zauna, sannan ya ɗago wayan, "Hello mother, don't tell me you have already start missing me. I just go here yesterday." Ya ɗan yi shiru sannan ya yi murmushi ya ce, "The area is cool, mom, no need to worry."
Sun yi forcing ɗina zuwa wani private hospital killing. Sai kuma ya shiru can ya ce, "Okay, I will mother, bye, take care." Har ƙarfe 3 Iraj bata tashi ba, har aka tashi 'yan makaranta bata tashi ba, yayin da Dr. Oliver ke zaune kusa da ita yana kallon ta. Wuraren ƙarfe 4 ta tashi. A hankali take buɗe idanuwanta har suka washe, ta ga babu kowa a ofis ɗin, amma tana jin motsi a bayi. Agogo ta kalla ta ga 4 ta yi. Zaro ido ta yi, na bani Ammi yau za ta min faɗa. Saukowa ta yi daga gadon, ta sa takalminta, ta yi hanyar fita. Har ta kai ƙofa ta hango ƙaton sarƙan cross ɗin shi a kan tebul. Murguɗa baki ta yi ta ce, "Ƙaton arne kawai. To wallahi ka bar ganin cross ɗin nan kenan. An gaya maka mu arna ne? Yana wani sa cross a wuyansa, sai ka ce ba lafiya ba." Ta yi ƙwafa ta ɗau sarƙan ta tura a cikin purse ɗinta na gaban riga makarantanta. Ta juya da gudu ta bar ofis ɗin. Ajinsu ta je ta ɗau jakarta sai gida. Ko da ya fito ya ga bata nan, bai ji daɗi ba, ya so ya ci gaba da kallon kyakkyawar fuskanta. Sai da ya gama komai ya shirya zai fita gida, ya fara neman sarƙan shi sai ya ga baya nan. Amma ya ga babu ita ba alamunta, babu abin da ya zo ran shi sai Irash. Folding hannun shi ya yi a ƙirji, ya murmushi ya ce, "Dolen ki gobe ki ban kayana. If you not." Ƙwafa ya yi, car key ɗin shi ya ɗauka ya tafi gidan shashancin su. Wuraren 5 ta kai gida saboda gidansu na da ɗan nisa da school ɗin. Gashi school bus ya riga ya tafi gida. Da sallama ta shiga gidan, amma ta ɗaura fuska. "Daga ina kike? Tun ɗazu nake jiran ki, ki dawo na kai ki asibiti." Da gudu ta faɗa jikin Amma tana kuka. Amma ta ruɗe tana kallon jikinta ta ce, "Me ya same ki? Me aka yi miki a school ɗin?" Cikin kuka ta ce, "Ciki na ke min ciwo, shine aka ban magani, aka yi min allura, bacci sai yanzu in tashi." Nan ta ba Amma labarin abin da ya faru. Amma ta yi murmushi ta shafa kanta, "Ki daina kuka, to ba cuta ba ce, baiwa ce. Daga yanzu ki dinga kula da kanki, kin ji ko? Duk da na san ba kya wasa. Sannan kuma ki daina wasa da maza, kin ji ko? Kar ki yarda ko hannunki namiji ya taɓa, kin ji ko? Sannan duk randa kika ga ya tsaya miki sai ki wanka, kin ji ko? Ai an koya muku a Islamiyya ko?" Ta girgiza kai, "Yauwa. Yauwa, to ki zo ki ci abinci ko?" Tashi sai ta cire kayan, ta ɗau zani ta ɗaura, ta fito ta tafi bayinsu domin yin wanka. Lafiya suka kwanta wuraren 9n dare ita da Amma da ammanta. Wuraren ƙarfe 2 na dare ciki ya ce, "Ban san wannan ba." Ya wani murɗa mata. Da sauri ta tashi ta zauna kan gado. Wani irin mugun ciwon ciki ke mata. Kuka ta fara tashin, "Amma, amma, amma." A hankali Amma ta buɗe ido ta lalubo 'yar tocilanta ta kunna ta haska fuskan Iraj. Ta ga hawaye shaɓe-shaɓe har da majina. A ruɗe Amma ta ce, "Iraj, menene?" Da ƙyar ta haɗiye kukan ta ce, "Amma, cikina zan mutu, ciwo yake min." Amma da sauri ta hau jikin Amma tana kuka. Amma na jijjiga ta tana tofa mata addu'o'i. Daidai lokacin Dr. Oliver ya farka daga bacci shi ma, ya ɗaura hannunsa a kan ƙirjinsa yana ƙoƙarin saita numfashin shi. Juyowa da kanshi yayi ya kalli karuwan da ke kusa da shi a kwance. Tsaki yayi ya tashi ya fito sitting room ya zauna kan kujera ya ɗaura ƙafafuwan shi akan tebul. Lumshe idonsa yayi ya dafe ƙirjinsa. "I cannot feel it. She is pain." Buɗe idon shi yayi cike da damuwa ya ce, "But me ke damun ki? Yanzu haka cikin ki na ciwo ko?" Kamar zai yi kuka ya ce, "My pretty angel, sorry, gobe in kin zo school zan baki drug ki sha, ba zai ƙara miki ciwo ba." Ganin bacci ya ƙi ɗaukan shi har ƙarfe 3:30, kuma yana ji jikin shi Na masa ciwo. Tashi ya ɗauko Bible ɗinsa, ya tsuguna ya ɗaura hannunsa kan Bible ɗin yana mata addu'o'insu. A hankali Amma ta tashi Iraj ta tasa ta a gaba tana kuka tana mutsutsukuwa, ji take kamar za ta ɗauke ciwon ta dawo da shi jikinta. Amma ta dinga jijjiga ta tana shafa mata maranta da hannu. A haka wuraren 5 ɗin asuba bacci ya ɗauke ta, cikin ya ɗan lafa. Amma ta kwantar da ita ta lulluɓe ta da bargo, sannan ta miƙe ta fita ta yi alwala ta gabatar da sallan asuba. Dr. Oliver a wuraren shi ma ya yi bacci har ya tuntsure abunsa a kan Bible. Wannan kenan. Gari na yin haske Amma ta ɗauko kuɗin da Mamar Rahama ta bata aro ta sa a hijab ɗinta ta fito ƙofar gida. Daidai lokacin school bus ɗinsu ya iso. Da sauri Mamu ta fito ta gaida Amma ta ce, "Amma, Iraj fa ba za ta je ba ne yau?" Amma ta ce ba ta da lafiya, ba za ta samu zuwa ba. Yanzu ma tana bacci. Mamu ta ce, "Idan mun taso zan zo in duba ta." Amma ta ce, "Koma bus ɗinki, kina ɓata wa sauran lokaci." Ta ɗaga ma Amma hannu ta shiga ta faɗa wa direba ya ja mota suka yi gaba. Amma ta wuce inda za ta sayo ma 'yar tata magani a pharmacy ta tafi. A lokacin ba su ma buɗe ba sai 8. Haka Amma ta zauna har 8 ya yi suka fito. Da sauri ta shiga ta yi bayanin matsalar mace, ta ba ta magungunan ɗin, ta ce mata gashi nan, ta gaya mata inda za a yi ta dinga sha. Kuɗin su ya kama ₦2,500. Sauran canjin ta sayo kayan tea da bread. Ko da ta dawo gida ba ta tashi ba. Kicin ta shiga ta haɗa mata ruwan tea da kayan shayi da kayan ƙamshi ta zuba a cikin flask ta ajiye. Ƙarfe 10 na safe ta tashi Amma ta taimake ta, ta yi mata wanka, ta gyara mata kanta, sannan ta ba ta maganin ta sha. Da ƙyar sannan ta sha tea ɗin. Wannan kenan. Sai wuraren 11 na safe ya kai clinic ɗin saboda yadda ya makara. Ofis ɗin shi ya shiga ya zauna, babu wacce zuciyarsa ke son gani sai Iraj. Telefon ɗin ofis ɗin ya ɗauka ya kira principal ɗin makarantar. Ya ɗau wayan shi ya fara gaida Dr. Oliver. "Good morning." Bai tsaya ya amsa mai ba ya ce, "Ina son ganin student, I don't know her name, but na je class nasu na ga SS3B ne." Take principal ɗin ya miƙe ya ce, "Za a nemo maka ita yanzu sir." Ya katse wayan da kansa ya je SS3B ɗin ya ce, "Wace ce Dr. Oliver? Last year ta je gurinsa da ƙawarta." Kowa ya nuna. Mamu ta zaro idanuwa. Principal ya ce, "Biyo ni." Ta bi bayan shi. Ha ofis ɗin Dr. Oliver ya yi knocking. Doctor ya ce ya shigo. Ƙafan shi na kan tebur yana daddanna waya. Sai da ya gama ɓata lokaci sannan ya ɗago kanshi ya kalli principal ba tare da ya ce komai ba. Principal da sauri ya ce, "Sir, ga ta nan ita ce. So kake a zane ta ko a kore ta daga school ɗin?" Dr. Oliver ya ɗan taɗe fuska ya nuna mishi hanyar ƙofa ya ce, "No need, you can go." Da sauri principal ya fita. Mamu da sauri ta ce, "Good morning, sir." Bai ansa mata ba ya ci gaba da danna wayan shi ba tare da ya ɗago kan shi ba yana danna wayan. Ya ce, "Where is your friend? Six one." Mamu ta ce, "Bata zo ba, bata zo ba, bata da lafiya." Da sauri ya ɗago kansa ya ce, "What? Bata da lafiya? Are you sure? Wa ya faɗa miki bata da lafiya?" Mamu ta ce, "School bus muka je ɗaukan ta. Mom ɗinta ta ce bata da lafiya." Damuwa ƙarara ta gani a fuskan shi ya sa ta fara tunani akwai wani abu a ƙasa. Ya miƙa mata fefa ya ce, "Rubuta min address ɗin gidansu." Ta ɗan kalle sa ya ɗaura fuska, hannunta na rawa ta rubuta mai ya ce, "You can go." Sai da ta fita daga ofis ɗin ya ɗau fefa ɗin yana kallon address ɗin da ta rubuta. Ya sa hannunsa ya shafa fefa ɗin. "My pretty angel, get well soon. Idan ban ganki ba in 2 days, I will not think twice. Za ki gani a gidanku." Kwanan Iraj 2 bata zo school ba. Mamu ta zo ta duba ta sau ɗaya saboda gidansu na da nisa, yayin da kullum Rahama.
Tana hanyar gida. A 'yan kwanaki biyun nan shan giyan shi ya ƙaru da 'yan kwanaki. Baya tunanin komai sai Iraj. Yau Tuesday, har ƙarfe 10 yana jikin window tun safe bai ga shigowarta ba daga gefe ba. Tsugunawa ya ya ɗaura kansa kan kujera, idanuwan shi sun yi jajir. Dukan kujera ya miƙe tsaye ya ce, "Oh my God." Ya riƙe kanshi ya furzar da iska daga bakinsa. Ƙara dukan tebul ɗin yayi ya ce, "Kai, oh my God, yau ma bata zo ba. I cannot eat anymore." Dukan kwalban Orijin ya yi ya riƙe. "I swear idan baki zo ba gobe za ki gani a gidanku. I cannot take it anyone. I need to see you." Daga kwalban ya kurɓa ya ce, "Ah," saboda ɗacin da giyan yake da shi. Yau ta kama Friday. Da wuri Iraj da ta warware ta shirya cikin kayan makaranta da ɗan ƙaramin hijab ɗinta iya wuya. Ta yi kyau sosai, sai da manyan idanuwanta suka ɗan yi ruɗu-ruɗu. Idanuwanta suka ƙara girma da kyau. School bus ɗinsu na zuwa ta goya jaka ta ce, "Amma bye." Ta fita da gudu, amma ta yi murmushi dafe da kanta, "Amma har kin warke, yanzu zan fara surutu da ke." Suna kaiwa makaranta a lokacin Dr. Oliver na jikin window ɗinsu. Yau ya zo da safe hakan nan har zai zauna ya ga wata school bus ta shigo ta yi fakin, ɗalibai na ta fitowa. Idanuwan shi ne suka sauka akan Pretty Angel ɗin shi. Ta fito, tsayawa ya yi daidai ƙofar bus ɗin ba tare da ta fito ba. Ta kulle idanuwan da ta buɗe hannayenta a hankali ta ce, "Oh school, I miss you. Head girl is back." Wani irin murya ya kama shi, bai san lokacin da ya washe fararen haƙorin shi ba. Yadda ya ga ta tsaya ta kulle idanuwanta ta buɗe hannayenta a gun ya burge sa sosai. Wayan shi ya ciro daga aljihu ya ɗauke ta hoto. Mamu ne ta tsaya a bayanta ta ce, "Dalla malama, ki bani wuri, kina wani surutai, kin fa dawo kenan." Juyawa ta yi ta mama Mamu gwalo ta sauka daga bus ɗin da gudu ta yi assembly ground. Mamu ma ta bi ta da gudu, bai san me suka ƙuƙƙulla ba ta faɗa mata ba. Wani irin burge shi ta yi da take ma Mamu gwalo. Dukan kafaɗan shi ya yi a ƙasa ya ce, "You good beautiful girl." Ƙosawa ya yi ya ganta, sai girgiza kansa yake yi, baya son ya katse mata karatu, ya san yanzu tana class. Haka ya dinga karkaɗa ƙafa har 10:30 ta yi aka kaɗa break. Ko gama ring bell ɗin bai yi ba ya ɗau waya ya kira principal ya ce, "Yarinyar nan da aka kira min ranan, help me call her to call her friend for me." Principal ya ce, "You mean the head girl?" Dr. Oliver ya ce, "I don't know her name, just tell her my messenger." Principal ya je ajin lokacin suna surutu, aka yi tsif saboda yadda ake tsoronsa. Ya kira Mamu ya ce, "Waye friend ɗin da doctor ke nema?" Ta ce, "Is here head girl." Kiran Iraj aka yi, ta bi bayan shi. Tana ganin sun shiga clean ta ce, "Yau na bani." Bata gama tsurewa ma sai da ta gansu a gaban ofis ɗin Dr. Oliver. Ta ce, "Na bani, na ɗau mai sarƙan cross, ina ma ta ajiye shi ne ma ta manta." Izini ya ba su suka shiga ofis ɗin. Principal ya ce, "Sir, koranta kake so a yi ko kuma duka kake so a yi mata?" Iraj ta zaro idanuwa, jikinta na rawa. Ba tare da ya ɗago kanshi ba ya ce, "No, you can go." Fita ya yi ya kullo ƙofar. Dr. Oliver ya ci gaba da danna laptop kamar ba shi ne ya matsu ya ganta ba. Sai da ta kusan minti 10 a tsaye sannan ya kulle laptop ɗin ya fito daga kujeran shi ya ƙaraso har gabanta ya tsaya. Tana jin saukan numfashin shi a kanta da ƙamshin turaren shi. Da sauri ta ɗago kanta ta kallai, ta matsa baya yana binta har ta kai jikin bango. Ya matso dab da ita ya sauke mata ya dab da ita ta sauke kanta ƙasa da sauri yatsun shi Biyu ya sa ya ɗago haɓarta. A ɗan tsorace ta ɗaga ƙwayar idonta tana tura mai baki, alama ba ta so yana taɓa ta. Fuskan shi a sake ya ce, "Where is my cross?" Shiru ta bata ce komai ba. Ya ƙara matso ta sosai har jikinta na gogan nashi kaɗan ya ce, "Ina cross ɗina?" Allah sarki, duka duka ɗan Bello, ni ma a nan zan dakata. Na gode.